Kai, ku koro ma awakin nan.
Baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya,
Lafiya. Ku kuma daga ina kuke ne? Lafiya ƙalau. Lafiya lau, sannun ku, daga ina kuke?
Dama baba, ita ce wacce nake gaya ma baba ina ɗan zuwa gurin nan nata.
To. To. Ya dai ai ina ce ke? Gidan wace ce?
Ta gidan Alhaji Nuhu ce.
Kai na tambaya. Ka bar ta magana da kanta mana. Daga ina ke?
‘Yan gidan Alhaji Nuhu Marigayi ce.
To, wani Alhaji Nuhu kenan?
Alhaji Nuhu wanda ya mutu.
Wai kai na tambaya? Oh?
Alhaji Nuhu Marigayi na nan baya.
To, Alhaji Nuhu wannan nawa? To. Yayi. Kai je ka kira man yaron nan. Tun azumu ake shi har yanzu bai dawo ba.
Aminu?
Eh, maza ka kira man shi da Allah. Eh.
Yanzu da.
Ke yarinya. Me zaki da wannan shashashen yaron? Oh? Ai ba ki dace da shi ba. Ai da mu ya dacewa da ke saboda mu muka yi son darajar ki. Ki aure shi, shi yana yaro, kike yaro, ku je ku ta mu shiriri ta, kuma mu sakarci.
Baba, Jabir fa ɗanka ne fa.
Ni duk da haka nan. So so ne amma son kai ai yafi.
Ban gane ba.
A'a, za ki fahimta.
Baba, wai ashe tuni ya kawo aiken. Ya kai mata ma ya koma.
To shikenan. Eh. To na gode ko?
A na garin ki ya
Malam.
Ina ji.
Wallahi tallahi malam, kana ban mamaki. Wannan wanda irin abun kunya ne. Budurwar da ɗanka yake nema, ka kewaya ka je ka same ta, ka faɗa mata cewa wai za ka aure ka wannan, za ka aure ta, wannan irin abun kunya ne.
To me abun kunya ciki? Haramun ne ko haramun na aikata?
Ai ku haramun ne neman aure cikin aure.
To wani ya gaya miki cewa an zo an yi magana ta da shi ne ko ni an zo an same ni an magana shi da ni?
Malam, amma ɗanka ne fa yake neman auren. In baka taimaka masa ba, ya samu auren nan, ai ba za ka ɓata mai neman aurensa ba ko?
Ai ba haramun ne ba. Ya za a gida bata ƙoshi ba a kai dawa.
Taɓe ta. To ni ban taɓa jin irin wannan ba, ko a tatsuniyar mutanen da. Domin ku ana barin halar don kunya. Domin wannan babban abun kunya ne, ni a ƙauyen nan ka janyo min surutu wallahi da abun kunya. Ɗan da ɗanka na cikinka iya neman aure ka je ka ce kai ma kana neman matar, wani abun kunya ya wuce wannan a duniya? Allah ya sawaƙe, Allah ya yaye maka. Wannan dai ba hali ba ne, gaskiya ka sake hali. Wallahi malam ka sake hali, don ba za ka janyo min gori ba. Ehe, don gori dai kan zan sha shi a garin nan, gaskiya.
Wannan kuma ke tashawa.
Allah ya sawaƙe.
Amin. Amin. Aure ba fashi. Ke tashawa wannan.
Kai Ubaidu, ba na son sakarci. Yaya mahaifinka yana faɗa kai kana faɗa? Ba na son irin wannan abin da ɗan zamani. Kai Ubaidu, me yake faruwa ne?
Allah shiga wata malam. Yarinya ce Amira kyakkyawa son kuwa wanda ya rasa. Ɗaya gidan mutu Alhaji Nuhu.
To, Alhaji Nuhu da ya wannan mai rasuwa?
Alhaji Nuhu naka da mai rasuwa.
To.
Ɗaya shi ce.
To ina zuwa. Duk abin ba haka yake ba. Ka san shi fa neman aure kan aure fa haramun ne fa. Tsakani da Allah a cikin ku kai Jabar, waye ya fara zuwa neman wannan yarinya?
Ni ne na fara neman ta a karama kallawo. Hasali ma ɗauko ta fa na kawo ta na zo na ce ta gaida shi saboda mun shaƙu, soyayyar mu ta fara nisa. To na ga in muna ta soyayya iyaye ba su sani ba, ai ƙarshe abin ya rushe. To shine na kawo ta na ce ta zo ta gaishe shi, shi kuma yana ganin to sai ya ce wai shi ma yana son ta.
Haka aka yi?
Da ka kawo man ita akwai magana ta shiga tsakanin ta aure tsakanin ka da ita?
Eh to amma ai na kawo ta ba kai za ka yi magana auren ba, ya ce shi ma yana son ta.
Kaga. Kaga Jafar. Wannan birin kyaɗuwar taku ni ba zan yarda a yi ta ba. Ku koma a dakatar da wannan magana zuwa gobe ku zo nan har da ita yarinyar.
Zo kai ka ku ɗauko yarinyar ku zo nan, ku zo mu yi magana gaba ɗayan ku.
Shikenan malam, shikenan malam, za a zo da ita.
Yau.
Haka za a yi malam.
Wallahi amma ba zan ban ma ba
Zan fasa maka baki.
Kar ku yi abin kunya mana. Mace za ta zo ta haɗa ku. Ku bari gobe ku ga abin da za. A ɗauko ta a zo da ita.
Insha Allah.
Yawwa.
Sai mun zo.
Tashi ka je. Ai ba a haka. Yara ɗan zamani yanzu ka biyo wani yaro bar ganin yadda kake ɗin nan sai ma aika aika.
Malam, ba ka gani yarinya ce son ko wanda ya rasa, kuma ita yarinyar nan ɗaya mai mutuwa ne Alhaji Nuhu.
Yanzu dai ka yi ƙoƙari gobe ka zo da ita.
To shi Ba matsala.
Ni za ka ga abin da za. Ah, ikon Allah.
Amin alaikum salam.
Yau, kun ƙaraso a Ah, ke Amira, taso shiga daga ciki.
Allah ya zata mana. Matsacin ka washe.
In ke shiga kuma za ki tsaya, zan zauna sai ki fito. Kiran ki na ƙarshe da nake. Yawwa. Allah. Ai yarinya ce. Iya. Masha Allah.
Malam, ka shigo ka yi shiru kuma alhalin kai muke zaman jira. Tun ɗazu kai muke zaman jira nan wurin.
Ya ai ba shiru ne ba, nazari nake. Ta hagu zan fara ko ta dama zan fara?
Ka fara ko ta ina malam.
To. Ina Jafar?
Allah gafarta malam.
Kaga wannan abin da kuke kai? To ku gode wa Allah da ba ku mutu akai ba. Ai ba ƙaramin ganganci kuke a kansa ba. A ce ɗa da mahaifi, to bari in gaya muku abin da ma'aiki layi baya yadda ya tsallaka saboda sanin muhimmancin malamai. Amma ku sai ku riƙa abu da ka. Wa'annan mutanen ai macuta ne, cutar ki za su yi. Cutar ki za su yi. In aka gaya miki asalin su, in aka gaya miki asalin su, ba za ki yadda ma ki aure su ba. To bari in gaya miki, ki tafi gida, ki je ki ce a fara shirye-shirye, an miki miji.
Miji kuma?
Eh, ni ne zan
Ni ba zan yadda ba.
Kamar ya ba za ki yadda ba?
Wallahi ba zan yadda ba.
Ha? Ba za ki yadda ba? Allah ya tuba. Allah ya tuba sabar la yarinya ko daga Bauchi kika zo karewar Jamila na gudu kenan. Allah ya tuba, na rantsa da Allah sai kin faɗo gidan nan.
Me ke faruwa kana tafiya zance kai kadai?
A duniya babu gaskiya, Malam Yahuza. Ba gaskiya duniya. Mutane sa ransu kawai suke yanzu. Babu Allah cikin zukatan mutane yanzu.
Kai ko me aka ma haka?
Kai, wannan rayuwa, wannan rayuwa Allah sauke. Muna cikin wata rayuwa. Wata ka wurin malam, daga wurin malam nake yanzu.
Malam can
Malam liman. Eh. Mun je kan wata fatawa muke nema akan yare da nake nema wanda zan aura.
Haka ne, haka ne.
Shi ma yanzu wai san yarinya yake? Eh?
Shi malam din?
Shi da kanshi.
Duniya ne na ta ji da mu.
Inda muke neman gaskiya, in abu ya faru za mu je warware mai, kuma shi ta wasu ya fito.
To, ka gani.
Inna lillahi.
Duniya ba gaskiya.
Abin babu daɗi.
To.
Amma in haka ne malam bai kyauta ba.
To.
Amma abokina, ga shawara. Me zai hana ka je gidan mai gari ka zayyana masa abin tun daga farko haka? Shi mai gari shugaban kowa ne, zai iya warware maka komai, ware kowa ya bai mai gaskiya ya bai mara gaskiya gaskiya.
Ka kawo shawara, ka kawo shawara gaskiya Malam Yahuza, magana kaka take. Haka take Malam Yahuza, ai ko abin da zan yi yanzu daga nan gidan mai gari zan yi.
Babu daɗi tabbas.
Eh, zan je gidan mai gari.
Ka yi sambatu.
Haka ne.
Allah ya kiyaye.
Amma ina amfanin mutane wannan rayuwa haka?
Allah ya kyauta.
Eh, ina amfanin irin wannan rayuwa da ake ciki yanzu, mutane babu Allah cikin zukatansu. Eh? Kai, wannan abu bai daɗi ba.
To Allah ya kyauta. Ka je yanzu. Ka hanzarta.
Eh, yanzu ko ina bisa hanya ko me kenan ina zawo kaji bayani.
Ni ma nan zuwa zan sare wata hala da aka abin da zan dan nannaɗe ta.
To shikenan.
Me yake daga sai kai haka?
To shikenan Malam Yahuza, shikenan Malam Yahuza, amma Malam Yahuza.
To zo. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Kai. Wannan bakin ciki, wannan bakin ciki da ake nema a mani. Ina amfanin wannan rayuwa? Hmm? Ana mun bakin ciki. Da an ga arziki da zo wurina ana mun bakin ciki. Hmm?
Malam, kai da wa kake ta mita? Ana ta ɗebo ruwa, ruwan ma babu ma a gidan, kalama na randan ma kar take.
Komi dai babu, komi babu.
To Allah ya sauwaƙe babu. Wai kai da waye ne na ji kana ta mita tun ina wajen randa?
Ni da wannan liman mana. Daga zuwa neman fatawa kan magana yarinyar nan. Wai ya ansha yarinya, wai yanzu shi ya dace ya aure yarinya ba ni ba. Ki taba jin da aka yi haka? Da an ga arziki ya taho, kowa ya sa ido.
To ba shi kenan ba, sai ka haƙura, me ya zafi? Tunda ba ta son ka, me za ka yi da ita kai ma? Sai ka haƙura.
Kewa ya ga miki ba ta suna?
Ha ba malam. Duk abin kunyar da ka ɗirka kana nufin ban sani ba? Ɗan da ka haifa fa a cikinka. Shi fa yake neman yarinya. Amma kai dan baka jin kunya, baka tunani, ka je ka sa kai ka ce za ka yi soyayya. To dama me za ta yi da kai? Ga yaro sabon jini, me za ta yi da tsoho?
Kin ga Kubura, ki kiyaye ni.
A'a.
Ki kiyaye ni Kubura.
Kuma dai.
Yarinya da ta aure ni, ni take so kuma ina aure ta. Ko dukiyan Allah ya ta dawo hannuna.
Mafarki kake yi. Ni ɗin dai da ba a so a cikin gidan nan, ni ce dai zan zauna.
A gaskiya ranka ya daɗe, hukuncin da aka yanke min ban gamsu da shi ba.
To, ina Jafaru?
Gani ranka ya daɗe.
Ka ji abin da mahaifin ce. Kana da wani inkari ne kada ko ja ko gyara akan maganarsa?
Gaskiya ranka ya daɗe, ni wannan al'amari tsakanina da Allah soyayya muke da ita Amira, kuma tana ƙaunata ina ƙaunarta. To sai na ga tunda abin mu ya fara ƙarfi, sai na ce to bai kamata tunda ni muna son junanmu kamata yayi na ɗauko ta na kawo ta gun baba ta gaishe shi.
Kai hankali.
Ya san da magana kenan.
Mm.
To kuma tun daga lokacin da na kawo ta sai shi ma baban sai ya ce wai yana son ta.
To.
Alkata malam. Ka fi wannan fara mata ma kuma.
To ai kai ma
Shi yaro yana ciki, uban yana ciki.
Yoran kai daɗe, kai ma me kace?
Baran mata ma.
Kace baran fata ma ko?
Eh.
To wannan gangancin ba dai a ƙasar ka ba. Wannan ai rashin girma ne da rashin sanin cewar kai ƙarami ne. Ya kamata babba ya san babba ne, ƙarami ya san ƙarami ne. To wannan karamcin da suke nema su aikata shi yasa na shiga na yi hukunci, hukuncin da duk garin nan kai ma in ka ji shi zaka ce to alhamdulillah.
Na.
Domin kuwa na ɗauke soyayyar cak daga kan ɗan, na ɗauke ta, na kuma ɗauke ta daga kan uban.
Kai daidai liman.
Da kyau.
Na da da ita kaina.
Ye?
Eh, da ni za a yi auren Allah da.
A.
Kai daidai liman. Liman kai daidai.
Wannan daidai ne liman. Ai ku malamai ne ku.
Kaga na zama raba gardama.
Ye?
Eh.
To amma ni abin da nake gani komai ɗan tsaya ne a ce za a yi.
Ƙwarai kuma liman hukunci yayi daidai.
Wannan magana eh.
A ranka daɗe. Maganan nan fa kar ka sa baki domin kai ma kana cikin manoma manema.
Eh.
Kana ji na?
Eh.
Ka ga maganan nan ka ɗaga ta sai gobe. Su dawo saboda idan aka zagaya aka zagayo kai fa ya dace ka auri yarinyar nan.
Eh, to ka zo da bayani. Ina kuke? Dan magana ma na fara gano bakin zaren.
To.
Ban Allah da kai da ɗanka wannan magana ku jingine ta. Ku ba mu zuwa lokaci kamar daga nan zuwa gobe.
Za mu zauna mai kyakkyawan bincike.
A samu lokaci da za a ɗaura mana aure da ita.
Ma duk dai kafin ma dai a zuwa ɗaura auren. Wani abu wata magana ce sawun giwa ne yake neman takin raƙumi. To sai mun yi duk babban bincike. Abin da nake so da kai, ku bar shi abin nan zuwa gobe. In Allah ya kai mu gobe ku dawo. Amma fa sai a taho da yarinyar, ga ku ga ita ga yarinyar ga mu. Ko ba gaskiya ba?
Hey.
Wai na hukuncin ma
duk an jingine shi.
An jingine.
Duk an jingine shi alƙawar mallam. Eh.
To shikenan.
Yawwa.
Eh, tunda mai gari ya magana.
Yawwa.
Sai mu baro goban. Da yau da gobe a wajen Allah duk
ɗaya ne ƙwarai Ku je.
kuwa. Ɗaya ne.
To haka yake.
In Allah ya kai mu gobe ku dawo.
Allah ya taimake.
Za a san me za a yi. Eh, ku je.
Allah ya taimake dangin matar kallon.
Amma ba ni gaskiya Allah gafarta malam ina son wannan.
Kai, kai.
Ban Allah
tana so
kai.
Kafi mu hankali ne.
Kai.
Kafi mu hankali ne ban Allah.
Ka tashi.
Nace kafi mu hankali ne.
Ka tashi. Ah, ka tashi ka bar gurin nan.
Ah! Kafi mu hankali ne.
Wallahi ni ba zan hakura ba.
Ban gane ba ka
Ka ga ja'irin yaro?
Au, to ai baka sani.
Annamimi.
Ka san sunansa ai da balangu aka masa, da balangu aka masa suna.
Da balangu.
Eh, da balangu aka masa suna. Shi wannan yaron ai shi sa bai da kunya ai.
Balangun wanne?
Balangu da yi.
Eh, wanne?
Ai na ɗauka
Shi balangu ai suna ya tare.
Na ɗauka toron agwagwa.
Shi balangu ai suna ya tara wanne?
Kowanne ne ma malama.
Wanne ka sani?
Wai me yasa malam liman duk lokacin da aka yi magana
Akwai na hayin gada, akwai na ƙasan gada.
Menene isa ne magana?
Sai ka riƙa sai ka riƙa sa magana a baki kana karyata mai gari.
Sai ka dinga kawo
Dogari.
To mu fa yanzu kuma za mu fusata Allah.
Dogari in kai sanda ce a hannunka.
Ni ban ce ka fusata ba.
A ba shi ya fusata.
Shikenan.
Ba shi ya fusata.
Shikenan.
Wallahi tallahi yanzu nan yanzu zaka koma alade.
Ai ba haka ba.
Alade wallahi.
Ai tunda aka ce
Dan ba zan yi kabari ba ma a riƙa amfani da kai ana samun kuɗi. Wallahi alade zan mai da kai wallahi.
Maliman.
Na'am.
Idan mai gari yana gabana.
Allah dan annabi dan girman Muhammadu Rasulullahi.
A ina mai gari?
Ya da
Ina mai gari?
Ranka daɗe. Wannan yarinya fa farar mace ce. Kaga inda babanta ɗin nan ya mutu ya bar dukiya. To babu wanda ya dace ya aure ta dukiya ta zauna a hannunsa sai masu sarauta. Ranka daɗe, ai irin matarka ce. Kai ya kamata ka aure ta. Wannan shi ne zancen kawai da zaɓi.
To amma Harisu, kana ganin wannan shawarar mai bulle ya ce kuwa?
Ha ba ranka daɗe. Ɗoɗar sambal hanya a share take ranka daɗe. In dai akan wannan magana yarinya ne da kai. Haka kurum wani zai zo daga waje haka kurum ya zo ya aure yarinyar nan ba zai yi ba. Ehe.
To abin da za a yi.
To.
To ai ko ina ga Harisu kai ne zaka shiga ka fita ka san yadda zaka ka shawo mun kan yarinyar nan ya zamanto ta zo guri na nan. Ta zo mun nan.
Ranka daɗe, wannan to mu gidan waye ba mu sani ba a garin nan, kuma waye bai san mu ba. Ba a mafade banza fa ranka daɗe. Eh, mu fadawa da kake gani ranka daɗe ko irin kashin shanu ne, muna dariya mukan yi mugunta.
Kuma Harisu.
Eh.
Wato kana burge ni wajen dogon tunaninka.
Eh. Alhamdulillah.
Harisu, idan al'amarin nan ya cika.
Eh.
Buri na ya cika kan wannan magana.
Na'am.
To in Allah yadda za ka yi dariya har ka kasa gode mu.
Ranka daɗe, za a mun kyautar godiya.
Wayo wo Allah. Ai godiya ba ɗaya ba ba biyu ba zan maka kyautar ta.
To wallahi ni ko in zaka ban godiya ko rawar bori sai na yi yarinyar nan ta aure ka.
An gama.
Eh.
An gama.
Yawwa.
In an jima maganta za mu ci. Da yaƙin ta ku sai wata.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba. Zaman da aka yi a nan gurin ga ni a matsayin mai gari.
Haka.
Ga malam a matsayin malami. Kai ko fari fafade. Ko ba gaskiya ba.
Kwarai kuwa, ni ai bulale gida ne.
Madalla. To kar mu dinga magana muna mantawa da gaskiya. Ko ba gaskiya ba nan malam?
Gaskiya ne.
Yawwa. Yarinyar nan mu nuna mata hanyar da tafi ɗaukewa ɗar wacce za ta bi tafarkin tsira.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Kar mu je lahira. Lawa kiri tutsiye mu marasa abin da za mu ci.
Shi kansa wannan zaman ai gaskiya ta tara mu.
Madalla.
Kuma ita muke buƙatar a yi.
Madalla.
Yawwa.
An gabata mana.
Ke yarinya.
A'a, bar zai mana ina je zuwa ai ba na son ta ce ko ne ce mun masa rahin adalci.
To.
In yarinya me za ki fara cewa game da abu wannan magana da ake so a yi na yanke hukunci? Kar ki ce an shiga miki alƙibla, ko ba gaskiya ba?
Mai gari ya baki damar yin magana.
Kamar
Faɗa abin da yake ranki.
Ina gaban mai gari, ai ni babu abin da zan ce sai abin da ya yanke.
Sadaqallahu alazim.
Shari'a ta ƙare.
Na kat. Ina Ubaidu?
A tashi bayan ce kuma baran kai daɗe.
A'a, bari a karanta wa kowa.
To a faɗa masa.
Kar mutum idan ya tafi ya ce an zuwa zalunci. Ina Ubaidu? Yarinyar nan idan ba ta zama sirkaka ba, to ba za ta zama taka ba.
Haka ne.
Mafarki da kake yi na cewar za ka aure ta ka daina, an ɗauke shi.
Idan ma dai ba shirin cin zali yake ba, ina kai kana gundumurki ka auri wannan.
To A haka haka Babu.
Babu magana aure. Yayi daidai.
Yanzu kai ka zo gundundun da kai ye.
Babu, ya Gundumurki.
Gundundun da kai ka yari ta.
A'a.
Haka za ku shiga daki gandal da
Ai so yake ji kamar yana cin zali.
Haka ake rayuwa, cin zali za ka yi.
Cin zali za ka yi.
In ban tura hukumar na ta kama kama shege nake.
So kake ka ci zali ko kana Kana cin zali ne?
Hauka ce? An ga ta malam, ku ne na Allah.
A sosai.
Ku kuke faɗar yadda za a ce ga hanya daidai madaidaiciya a hau a tafi.
Aikin ka kenan.
Baka da wani aiki in ba wannan ba.
Sai faɗan inna
Ko ba gaskiya ba? Eh. Ku kuke sa mu a hanyar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu ya kamata mu fara jin daɗi kan kowa ya
Aikin ka kenan.
Madalla, to wannan magana da kake furin jamar dawo da yarinya kanka, an ɗauke ta, ba ta kanka.
Kamar ya?
An raba ka da ita.
Waye ɗage?
Kwata ni.
Kaiwa?
Ni mai gari.
Mai gari.
Ya to ai bai dace ba.
Maliman, kar ka ja da maganar mai gari. Ni fa bana son ka riƙa fasata ni. Wallahi kana fusata ni fa, ni fa a gaban mai gari nake.
Wai kai mahaukacin ina ne kai?
Mahaukacin gidan mai gari ne ni.
Masha Allah. Wannan shine magana. Da kai da Ubaidu ba kwa ciki.
Ranka ya daɗe, yaushe za a ɗaura mana auren?
Kai, ka ji dan yarinya, ban gane ta zama taka ba. Kai ma bari in gaya ma gaskiya. Ita wannan yarinya in ka dube ta, yarinya ce take buƙatar a nema mata salihi.
Majanuni.
Mujrimi.
Majanuni.
Majanuni.
Zakakuri.
Zakakuri.
Shaki.
Shadidi.
Shaki.
To ni ma zakakurin ne.
To babba ake nema, babba mai gemu, farin gemu, wanda isaba da sa rawani.
Babba ake nema don babba.
To ni
Shine zai zama mijinta, amma ba kai ba yaro, kai mata yarintaka. Saboda ka wannan zancen aure an cire ta akan ka, ba ka layinta. Na gaya maka wannan yarinya, mu da muka gaji sarauta, muka gaji mulki, muka ga yau, muka ga gobe, muka ga jiya, so muke muga shekaran jiya.
Yawwa.
Mu ne za mu auri wannan yarinya.
Magana ta zauna.
Wato ina
Sha nan ta mai menene?
Wallahi na ji daɗin
12 ga watan Rabiu Awwal shine ranar da za a yi bikinmu da wannan yarinya. Za a ɗauko masu kalangu cika gari suna kantikan kantin kantikan kantin kantikan kantin kantikan kantin.
A gidan aure mai
Wallahi Allah, wallahi sai na aure ta.
Kai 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 yaro, kai yaro.
Bai wallahi ya guri.
Wallahi Allah ba zan yadda.
Karki yadda, wallahi karki yadda.
Aha, Yarinya, ni ne mai garin nan.
Wallahi karta yadda. Ina kaga.
Ba kuka ba, idan hema ce ta haife ki, wallahi sai na aure ki.
Wannan sanarwa da kake cewa a sa 12 To
12 ga watan Rabiu Awwal. malam, a zagaya a gaya ko.
Ranka daɗe, kana son auren nan ya daɗi?
A'a.
Kana son a yi biki lafiya?
Eh.
Ka bari ɗaya irataya a wuyana. Sai an rasa ɗaya a cikin gidan garin nan, auren nan zai kyau.
Wai kai.
Jafar, ya na ganka duk ka shiga cikin damuwa da tashin hankali. Yau ba fa na so na dinga ganin ka a cikin damuwa.
Na san ke ma kin shiga damuwa kamar yadda nake a matsananciyar damuwa. Kin san ni halina, in dai ina cikin damuwa dole a gane. Babban abin da yake tayar min da hankali, idan aka raba ni da ki, ina zan sa kaina?
Ka daina ɗaga hankalinka. Akwai abin da na shirya mana akan wannan al'amarin.
Kin san fa mai gari ya isa magana a garin nan. Duk irda ya ce yana so, babu wanda ya isa ya hana shi. Kaf faɗin garin nan da kewayensa. Kai jama'a, duniyan nan babu adalci. Kowa kansa yake so, Amira.
Na sani Jafar, amma ka sani a kaina za a canja wannan abu.
To shikenan, kin yi alkawari?
Na maka alƙawari kuma na tabbatar da cewa zan iya yin haka.
Kar ki damu. Ni yanzu bana jin daɗin jikina sosai. Amma idan Allah ya yarda yanzu zan je gida in ɗan huta, in Allah ya yarda da yamma zan dawo mu ci gaba da hira.
To shikenan. Ni yanzu babu wanda ya isa ya hana ni zance da kai ko kuma tsayawa da kai.
Shikenan, na gode Amira. Sai na zo da yamma.
Dan Allah dama ina so in ɗan yi magana da ke.
Ƙawata, magana ne.
Magana nake so in miki dama akan babanmu. Gaskiya na san cewa abin da babanmu ya yi bai kyauta miki ba. Saboda bai dace a ce kuna soyayya da wani saurayin ki can daban ya zo ya shiga cikin rayuwarku ba. Na san cewa bai kyauta ba. To amma abin da nake so ki gane, dan Allah ki haƙuri, sannan kuma Allah yadda Allah ba zai taɓa cika mai ƙudurin shi akan ki ba. Dan Allah ki haƙuri.
Kash. Haba ƙawata, muna tare da ke, kin taɓa ganin na nuna miki wata damuwa a fuskata? To menene zaki bi ki tashi wani hankalinki?
Haka ne. Amma ki ƙara yin haƙuri, in Allah yadda ƙudurin shi ba zai cika akan ki ba, kin ji?
Kar ki samu damuwa. Ba komai, na gode ƙawata.
Shikenan, ni ma na gode.
To shikenan, sai mun
Jafar, ka sha maganin? Eh?
Inna, ni fa gaskiya ba wani magani da zai min maganin abin da yake damuna.
Haƙuri za ka yi, Jafar. Ka yi haƙuri mana.
Ni fa inna gaskiya ba zan iya haƙura da Amira ba. Gaskiya ba zan iya ba.
Wai ba ina nufin ka haƙura da ita ba. Ka duba ka gani fa Jafar, ba ni da wani ɗa, kai kaɗai na haifa fa. Ya zan ce ka haƙura da ita? Kana son ta, tana son ka. Kuma ba iyayenta ba ne suka ce ba za su baka ba. Ai ba wani mutumin da ya isa ya hana ka ka aure ta. Insha Allahu.
Allah inna.
Insha Allahu taka ce, ka kwantar da hankalinka. Amma ina so ka rinka shan magani.
Na gode inna ta. Allah ya saka.
Yawwa. Insha Allahu. Ina nan ina addu'a.
Eh, ai yanzu ta ɓare masa.
Dama kuɗin ta ya gani ya ce zai aure ta, yayi wasu Jafar fin ƙarfi. Ai yanzu dole ma ya ce ya haƙura, saboda ba ita ce 'yar asalin 'yar Alhaji Nuhu ba.
Ni fa daman na yi mamaki fa da aka ce ita fa asali 'yar riƙo ce, ba asalin 'yar gidan shi ba. To yanzu shi Jafar yayi zai yi.
Dama shi Jafar ba kuɗin mahaifinta yake so ba.
Allah ya kyauta.
Abokina, na gama gaskiya mai gari bai baya kyautawa. Ka duba ga wannan yarinyar Amira, wai ita take so ya aura?
A to kuma Allah na tuba, dama Allah girma ne ya riga ya faɗi. Ba abin da mu sani ba ai mu.
Na san ka san saboda me ma yake son ya aure ta?
A'a.
Saboda kuɗin mahaifinta da ya mutu ya bari.
Kai, na fa san komai fa ni. Ni na san saboda dukiyar babanta da ya mutu ya bari shine dalilin da yasa yake buƙatar ya za a yi aure ta domin ya ci banza.
To ba To baka san wani abu kuma.
Na san dalili. Eh.
Kuma ai ba wannan maganar liman.
Eh.
Na'ibi.
Eh.
Kamata ya ba na'ibi ya kamata a ba, amma ka duba ga je ya sa dan mai mutuwa ya ba.
Kaga kai, billahi lazi mai garin nan fa ko muna nan da kai ka zuba ido. Ka zuba ido.
To ai baka san wani abu kuma in gaya maka. Ka san cewa Amira ba 'yar wannan mai rasuwa bace ba kuwa?
Eh?
Ba 'yar mai rasuwa bace.
Amira 'yar riko ce? Kana nufin an gano cewar a gidan 'yar riko ce ita? La ha ilaha illallah Muhammadu rasul. An yanka fa ta tashi.
Kwarai kuwa.
Ka san Allah.
Billahi lazi an yanka ta tashi.
Ta ina ta tashi?
Ban nan je gidanmu.
Ka tsaya ka ji mana. Haka ɗan iska. Yau bai san abin da rayuwa take ciki ba.
Ranka daɗe. To fa ta 'yan caca.
Me ya faru?
An yanka ta tashi.
To.
Wannan yarinya Amira da ake ta kwaroroto a kanta.
Eh.
Ake ta magana 'yar gidan Alhaji Nuhu ce. Ashe ba 'yarsa ba ce. 'Yarsa ta gaskiya ta zo daga birni.
To.
Ashe ita wannan yarinya Amira 'yar gidan wani gyarte ne ya zo gyaran ƙwarya. To shi ne da aka samu robobi baho yayi yawa aka daina amfani da ƙwarya, shine tsallake batta Alhaji Nuhun ya riƙe. Kaga ba ta da gado.
Muke ta wannan furan akan ta?
Duka.
To ba zai yiwu ba.
Ubanta ƙwarya yake gyara.
To ina zuwa.
Eh.
Ko ma me yake gyarawa?
Eh.
Zancen da nake ƙoƙarin yi akan ta na janye.
A'a, ai ba a san manya da haka ba, dole ka yi taimako.
Kuma manya sai a cuce ni.
Wallahi dole ka aure ta.
Wallahi tallahi ba zan aure ta ba.
Ranka ya daɗe, ba mu taɓa sa'in sa da kai ba.
To mun fara yanzu.
Wallahi sai ka aure ta.
Na kin aure ta.
To ya alƙawarin godiya ta?
Babu.
A'a, wallahi.
Wallahi babu.
Wallahi babu.
Sai an jima ma zaka za alƙawari.
Wallahi ranka ya daɗe, ni sai in aje aikin nan.
Ka ajiyewa.
Ah.
Ai ban tunda ka ba.
To ya zaka ta yi min alƙawari?
Ubana shi na daka. Ubana shi na daka.
To ubanka baya duniya yanzu, ni da kai ne a duniya.
To in baya duniya sai ka bi shi inda sai ka je ka kira masa, amma ni ban naɗa ka ba. In ka naɗe, in ka sauke, ka sauke a banza. Da saukewarka da saukewar guguru duk ɗaya ne da abu ne wallahi tallahi.
Ranka daɗe. Kana yi ubanka, an kana
Ba wani zancen wana ka riƙe ka ji abin da yake damun ka, ni ma in ji abin da yake damuna.
Kana
Ka je matsaya ce yarinya.
Kana yi ubanka ka ban godiyar nan.
In dai akan wannan ne ba ne maɗin.
Na Allah ka ban godiya.
Ta ci ubanta godiyar.
Dan Allah da wani ka ban godiya ranka daɗe. Wayo Allah na yanzu a mun gori wallahi a ce ni ban da godiya.
To a gaskiya fi sabilillahi jama'a, ni na tsaya na gama tunani. Komai dai mafita ake nema ko?
Eh.
Haka ne.
Ni Allah Allah nake Allah ya kara na bikin nan wallahi. Har na kosa.
A dan girman Allah wannan zancen ko ka bashi.
Ranar zaka ji na daga liman na kuma mawaki.
Ina
Farin tsoho ya sauka a kwali.
Ya sauka a kwali.
Ina jama'a.
Na'am.
Komai fa gaskiya ake wa ko?
Eh.
To abin da ka turo min na Amira.
Eh.
To kyautar da kai min na dawo ma da kayanka. Ka auri yarinyar nan, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da
Wai ita Amira?
Ita Amira.
Kai, wato duk inda babba yake babba ne. Ina mai gari?
Gani.
To wannan alheri da kai mun.
Eh.
Tukuicinka.
Eh.
Ni ma na ɗauke ta na haƙura da aurenta na baiwa Ubaidu.
Ubaidu.
Ƙwarai kuwa.
Ai haka ko?
Haka ko an ma an gama an Allah da.
Ranka daɗe.
Dan yanda ka so kai da ita kai.
Ni ma zan iya yi wani abu kai?
Za ka iya.
Wallahi alhamdi. Wallahi alhamdi.
Ranka daɗe. To ranka daɗe, ni ma ina da magana.
Me za ka yi?
Ya alƙawarin godiyar mu?
Ai baka da godiya.
Saboda ba a yi aure ba?
Ba sai da ba aure.
To tunda na rasa godiya.
Eh.
Ga rigarka.
Ubana aiki na ɗaka.
Alƙur'anin Allah sai
Ubana aiki na ɗaka.
Ba na bar aikin nan.
In ba sai kai dogon ba shege ne.
Wata kan a gaskiya Jafar kai dan albarka ne. Wannan halin karanta da na gwada abin yana ci min zuciya. Abin da nake so da kai, ka koma ka je ka ci gaba da neman Amira. Na amince maka, na yadda ka aure Amira.
Baba, ainihin yanzu gaskiya ina ganin kawai na haƙura da auren Amira.
A'a, ka ƙyale shi, ai ya ga uwar bari, shi yasa ya janye ya haƙuran ma.
Kada Allah rabu da ita, ba ta gaja da 'yan maganganu wannan. Kana ji to me ya sanya? Me ne matsalar?
Baba, ka gani yanzu ba aikin komai nake ba, bani da wata sana'a takamaime wacce zan ce ina yi. Kuma aikin gona yanzu rani ya yi, ballantana na ce zan je in samu ƙodago in dage in ta aikin gona. Kuma ɗan aikin da nake so in samu ko da a local government ne, shi ma ya ci tura, na iya bakin yi na ban samu ba. Yanzu idan na ce zan aure, ai rigima na ɗauko wa kaina.
Ba matsala. Ko abin da na mallaka shi ne ƙarshe, in Allah ya yarda sai na faranta maka da Jafaru, saboda kai ɗan albarka ne. Ka tashi ka je ka samu Malam Sani. Akwai magana gona da muka fara da shi ta wajena. To ka je ka ce ya ɗan ƙara mini kan cinikin da muka yi da shi. Idan ka amso kuɗin, ka riƙe hannunka a ware hidima da su. Abin da ya rage ka jajari da shi, ka ga abin da Allah zai yi.
Alhamdulillah.
Mun gode Allah.
Abba, na gode.
To, Allah ya maka albarka.
Allah ya saka. Amin Abba.
Amma ku yahe mani, dan Allah ku yahe mani.
Ba komai malam, ai ya wuce magana.
Wannan abu shirin shedan ne.
Babu komai Abba.
A yi haƙuri, a yahe mani.
Ni fa na fi ka farin cikin fa abin da ya faru fa.
Ta yaya za ki fi ni farin ciki? Na, wane ke ki fi ni farin ciki? Kin san yadda nake ji na kuwa?
Ka fa riga ka zama mallaki na fa yanzu.
Ni ma kin zama mallaki na. Amma fa a zahirin gaskiya Amira, na yi mamakin yadda haka ta kasance. Kin bani mamaki, ko ke baki mamaki ba?
Ban yi mamaki ba, amma ka tambaye ni dalili na.
Menene dalili, Amira?
Tabbacin irin san da kake min shine ya bani ƙwarin gwiwan yin haka. Da kuma tabbacin da na samu akan cewa.
Akan cewa me?
Jafar, ka yi haƙuri, mahaifinka mahaifina ne.
Eh, na sani. Na san cewa har da mahaifina an nemi aurenki saboda kwaɗayin dukiyar da mahaifinki ya mutu ya bari. Amma daga baya da suka samu labarin cewa ba shi ne mahaifinki ba, kowannensu sai ya riƙa yi wa ɗayan ɗan uwansa tallan soyayyarki. Wannan abu ya bani mamaki.
Kai ma fa ka riga ka san komai, amma ni komai ya riga ya wuce a gurina saboda cewa shi surukina ne. Ina son in tabbatar maka da cewa na samo mana ƙofa tare da ni da kai nan da wata ɗaya bayan aurenmu za mu fara zuwa aiki. Amma fa sai idan ka amince fa. Idan kuma ka zaɓi zaman gida, to shikenan, zaɓi yana gare ka.
Ke ce da abin faɗa.
Kai ne mallakina, sai abin da ka ce.
Ko?